Littafan aƙida, ingantacciyar magana, mu sani ba fa littafai ne wanda suke abin gudu ba. Qala Allahu, qala Rasul, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Fa idza kana yasifu alqur'ana was sunna bi annaha jafa'an, in ya kasance yana siffanta Qur'ani da sunna akan cewa abun kyama ne, abun gudu ne waɗannan. Fa hadha riddatun anil Islami, hadhihi ibaratun saqimatun khabithatun. Wanda ya zama ridda ai daga musulunci, inda har za a siffanta Qur'ani da sunna a matsayin wani abin gudu ne waɗannan littafan nan, ku share su, to ya zama ridda akan musulunci. Wannan kalma da ya faɗa mai ciwo ce ƙwarai kuma mai muni ce. Wato naqalahu al-ustaz Jamal al-Harithi fi hashiyatihi ala al-ajibatul mufida. Mun karanta da ku a baya. Athani, hanyar tunkuɗa wannan shubha tasu ta biyu, anna kutubas salafi bi shahadati ahli al-ilmi wal imani tufidu al-ilmi an-nafi' wa tuqawwi al-iman. Wato littafan magabatan nan da aka ce mu ƙyale su, mu daina biye musu, mu dawo mu ɗauki na Sayyid Qutb da mutanen zamani, domin su suna harka da littafan Sayyid Qutb a masallatansu, suna karantar da shi, suna nuna ma mutane wannan na ƙwarai ne, shine ya kamata ma a yi. Kenan ga na zamanin da suka samu. Kada ku mance, asalin mutum yana tasiri akan shi, yasa ake tarihin rayuwar mutum. Ana bin tarihin rayuwar mutum don an san asali kan bi mutum. Mutum ne wanda dama ikhwani ne shi, ya gudu domin abin da ya faru a ƙasar Siriya. Fikiran na nan jikin shi, zaman shi Saudiya bai zama da shi salafi ba, saboda itiƙadin shi bai canza ba. Waye babban ɗalibin shi wanda aka ma faɗi cikin encyclopedia ɗin? Salman Auda, babban ɗalibin shi. Kun ga irin sarƙan kenan. Kamar yadda muke da ɗaliban Salman Auda kuma a cikin ƙasar nan kun san su. To kun ga yadda sarƙar take. To irin wannan tarihin na taimakawa abubuwan mamaki ya fitan muku da ƙwaƙwalwa, domin ba ma abin mamaki, domin mun san zai aika. Irin wannan tunani nasu ya taho da shi ne. Sayyid Qutb da Ikhwan dama ai tare suke ko? Tunda mujaddadin harkan ne. Ya zo da nashi ƙare-ƙaren da canje-canjen, saɓanin mai gidan shi Hassan al-Banna. Don haka shi wannan Muhammad Surur da abin shi yake tafiya. Ko da ya headquarter shi a London ya daidaita, ya zauna, ya samu wurin zama, shikenan. Sai ya ci gaba da yaɗa littafan, ya ci gaba da yaɗa da'awar da aƙidar da manufan. Mutanenmu nan kuma suka cafke. Tunda su suna da kuɗi. Don haka sun fassara da turanci, sun baza ma MSS. Duk MSS ɗin duniya a sani na su suke riƙe da irin wannan sako. Don littafan su ma ta hanyar MSS muka san su. Asalan daga farko da ta nan muka san su. Sai su babbaza su. Don haka yanzu ba mamakin cewa me yasa 'yan sururiya ke tare da Sayyid Qutb, me yasa suke difa'i kan shi, babu mamaki. Saboda mun san asali ko? Mun san tushen abin. Ba zai yiwu ba ne a iya taɓa shi saboda su ne masu abin. Su ne masu tafiya, su ne masu harka. To kai ka gama karatu a wata jami'a ka zo, sannan aka sa sunanka ana baka kuɗi duk wata. Kuɗi kuma mai tsoka da dala. Ta yaya za ka fito ka ce waɗannan mutanen da suke ba da wannan albashi ba daidai suke yi ba, jama'a ku yi hankali da su? Ba za a ga albashin wata mai zuwa ba. Don haka wannan ƙwaƙwalwar zai sa ba za a iya inkarin Muntada ba, sai dai a yi ta ƙoƙari a tsare ta. Kar ka ɗauka sharri ne, da bakinsu sun mana ikirari su mutanenta ne, da bakinsu. Cikin tafiye-tafiyen da muke yi muna zuwa wurinsu, mun je wurinsu da Malam Abu Jabir, fuska da fuska a nan Kano, suka tabbatar mana su mutanen Muntada ne.
Amma su ga dalilin da yasa suke tare da Muntada, saboda 'yan idara ne kawai waɗannan ba su da illa suke so su ce. Wanda ƙwaƙwalwa ba ta ma ɗauka, duk ƙwaƙwalwa lafiyayya ba za ta ɗauki wannan maganar ba. Don haka mutanenta ne, kuma mun san masaukinsu a nan Unguwar Rimi. Suna da masallaci a Unguwar Rimi, inda nan ne wurin sauke mutanensu, nan ne suke zama su yi musalafiya raddi. Su ma sun ce su masalafawan ne ba. Nan kuma za su zo su sauka su yi masalafiya raddi. A Saudiya baka isa kai da'awa ba, ka soki lamirin malamai kamar su Sheikh bin Baz ko Fauzan ka zauna lafiya, baka isa ba. Ko kai ne sai da kutub ɗin ka dawo da a duniya. To tunda abin haka ne, su mumayyi'una ne ai, yadda suka ga wuri, wato su hawainiya ce, in sun ga abin nan su saji, in sun ga koren kafet ɗin nan su zamo haka, in sun hau teburin nan su zamo ja. Tunda abin haka ne, Ikwan haka take da awarta, shi yasa a cikin Ikwan zaka samu wanda yake cewa shi salafi ne. A cikin Ikwan zaka samu wanda yake cewa shi sufi ne. A cikin Ikwan zaka samu wanda yake cewa shi babu ruwan shi da wannan ma abin, shi kawai shi ne kan shi kawai. Saboda su wani platform ne kawai ka ɗauka, ka isar da saƙonka da shi, shi ne kawai abin da ake so. To wannan ya sanya irin da a wannan ta sururiya da ta zo, ta ba irin waɗannan mutane dama, su da suka shiga Saudiya, shi Muhammad Surur ɗin shi kan shi mai harkar, da ya shiga Saudiya, dole ne sai da ya tafi da wani ɓarɓashi na da'awar aƙidar salafiya, da ita ya riƙa yaudaran mutane. Shi yasa har yau ɗaliban shi ɗin su Salman Auda haka nan suke. Yau ka ji an kira ga demokradiyya, gobe ka ji an kira ga zanga-zanga, jibi ka ji ana magana wani haƙƙin mata su fito kaza, haka nan dai duk zantukan za ka yi ta ji ba kan gado. Malamai su tashi su yi mai raddi, sai ya dawo ya ce ya yi taraju'i, sai ya zaɓi wasu, sai ya bar wasu. Haka nan ake ta bugawa. Shi yasa Sheikh bin Baz sai da ya ba da wasiya cewa kar a bashe wa'azi, kar a saurare shi. Inda suke kawo shi wato ai daga baya kuma ya ba da dama kafin ya mutu kaza kaza, tunanin ya tuba ba. Amma ai dalilin da yasa aka hana shi sananne ne. Kuma zan iya sa muku sautin bin Usaimin da ya hazzara mu kan shi Salman Auda. Kar ku saurari ashiratan shi. Sai wani ya ce to akwai wasu fa'idoji da za mu iya samu a ciki, sai ya ce duk fa'idojin da za ku samu za ku same su wurin malaman sunna. Ana magana kan Salman Auda bibbab. Amma mu a nan ƙasar in ka ce Salman Auda ya karkace daga da'awar sunna salafiya, ka shiga uku. ‘Yan salafiyan database a nan Zaria, lokacin da suka gayyaci Malam Sa'idu Mai Kwano da Gusau ya musu bayani akan waye malamin katakin kenan. Abin da ya zaɓa ya magana yana ce wanda ka gansu tare tare suke irin aƙidarsu ɗaya. Don haka akwai waɗanda bai kamata ma ka zauna majalisunsu ba ko ka riƙa sauraron su, domin za ku zamo tare iri ɗaya. Sai ya riƙa buga misalai ya ce a nan Najeriya nan gaba za mu gaya muku su da sunayensu, amma a can ƙasar Sa'udiyya ga wasu kaman haka, sai ya fara lissafo su ciki Salman Auda. ‘Yan salafiyan wurin suna sauraro ransu a ɓace. Ransu a ɓace saboda na yi magana da shi bayan wannan muhadara, ya gaya mani ma ba an ma biyo shi da waya. Shi shugaban tafiyar na Zaria ya biyo shi da waya yana nuna mai damuwa cewa ɗaliban shi ba su ji daɗin wannan muhadarar tashi. Shugaban tafiyan nasu na can Zaria ya ce, ni da na ɗauka waɗannan ko gwamnatin Saudi Arabia ba ta kai su salafanci ba. Ya ce a waɗannan duk ikwanai ne, yana ce mai ikwanai ‘yan brothers. Ce duk ikwanai ne. Ko ka ce ‘yan uwa musulmi, ba da Hausa ba kenan? Ko ka ce Muslim Brothers, Muslim Brotherhood sukan kira kansu da wannan suna. Ko kuma ka ce abin nan Ikhwanul Musulmi, duka abu ɗaya kake magana kai.
Ya ce shi na ni na ɗauka ai ko gwamnatin Saudi Arabia ba ta kai su salafanci bai cewa duk wannan ikwanai ne. Tsammanin yanzu daga yanzu sun ƙarrara a tafiyar tasu, waɗannan sun rabu da waɗannan, su sun rabu da waɗannan irin mutane, sun kama malaman sunna sanannu ɗin nan, irin su Sheikh bin Baz, su bin Uthaymeen, su Fauzan, su Albani da sauransu. Ina al'amarin ba haka ba, abin ma ya daɗa muni daga baya. To ala ayyi halin dai wannan illar da aka yi masalafiya kenan muntadan nan, me wannan shubuha da muke karantawa a yanzu. Shine nan mala yake ce mana ai littafan magabata da shaidan ma'abota ilimi da suka gamsu da waɗannan littafai su Hamawiyya ɗin nan, su littafan nan na Ibn Qudama al-Maqdisi, Lumatul Itiqad, su wannan wanne ne littafin Ibn Taymiyyah nan mai bayani kan siffofi, Bidatul Wasitiyya. Dukka waɗannan littafai zaka gansu da nususun su suke tafiya, amma su suna gani ba su dace da zamaninmu ba. Sai ta magana wani Allah yana da hannu, Allah daidaita a sama, wannan duka ɓata ma musulmi lokaci ne. A lokacin da Yahudawa ke kashe musulmi, a lokacin za a zo ana ta wannan cikin gida, a nan unguwar sun faɗa mana wannan shubha, sun faɗa mana wannan shubha. Amma wanda suka faɗa su ɗan ikwan ɗin ne zalla, wanda suke kiran kansu haka, ba ‘'yan sururiya ba. Amma kada kuma ce sururiya yayyi ne, ‘'yan uwa ne na ikwan, ana haɗa kai don a yi faɗa da salafiya. Amma salafi ba shi ba ikwan, kamar yadda Fauzan ya ce, ya Allah ka shaida na barranta da dawar ikwan da wanda ya assasa ta, kwatankwacin zancen shi. To wannan in ya zamo malamai ne magabata suka yi shaida, bi ma'ana ahlul ilmi sun shaida ma waɗannan littafai ɗin, to tufidul ilmin nafi. Wannan tufidul ilmin nafi, wato littafan ba jafa ba ne, yana ba mu amfanin ilimi, ilimi kuma mai amfani. Kada a siffanta wannan da cewa wani abu ne da kawai a share shi gefe. Kuma yana ƙarfafa imani, don haka mu littafan ya mana sai ƙarfafa maganar shi da maganar Malam bin Uthaymin, ya ce wa qarsu ila Sheikh bin Uthaymin as-su'alu tali: ma nasihatukum li ba'd ash-shabab alladhina yuwajjihuna ash-shabab ila qira'ati kutub al-mutaakhirin wa yatrukuna kutub al-mutaqaddimin? Menene nasiha kumalan ga waɗansu da suke nuna ma matasa karanta littafan mutanen baya, wa yatrukuna, amma banda kutubul mutaqaddimin, banda littafan magabata, wannan na baya baya su suka san zamani, su suka yi magana akan zamani. Wa yasufunaha bi annaha samma la tufidu shay'a, suna siffanta ta da cewa littafai ne kawai makafin littafai da ba sa amfanar da komai, la siyama wa annaha la tuslihu li hadha zaman. Suka ce musamman ma littafan nan na aƙida ba sa fa'idantarwa a wannan zamani namu, allazi kasurat fihi al-ma'asi, wanda sabo yayi yawa a ciki, wa yahtaju ila ar-raqa'iq wa ghayriha. Wato muna buƙata ko zuciya ko zamanin nan na buƙatan tarbiyyar zuciya ne da ire-iren waɗannan, aksar min kutubil aqidati wal fiqh, fiye da yadda yake buƙatar littafan aqida da fiqh. Wannan zamani mun fi buƙatar littafan tarbiyyar zuciya, in ji su fa. Fa ajaba, sai Sheikh bin Usaimin ya amsa da cewa ana akhbirukum an nafsi, zan ba ku misali da kaina. Wajadtu alkhaira kull alkhair fi kalami man salaf, dukkan wani alheri ni na samu ne daga zancen wanda suka gabata. Shi da kanshi bin Usaimin. Tajidu ulama as-sabiqina yatakallamu ahaduhum bi nahwi satrayn aw thalatha. Zaka ga malaman da za su yi magana a littafin su layi ɗaya rak ko biyu zuwa uku kaɗai wannan bayanin, amma tuhsalu minha ala khairin kasir. Layi uku fa kawai, ko ɗaya ko biyu, amma sai ga duk alheran duniya ma yana ciki. Misali kamar da ake cewa ga wani rubutu za ka iya rubuta shi a kumbanka, haka wani malami ya siffanta, saboda rashin yawa za ka iya rubuta a kumbanka, amma duk alherin duniya na cikin shi.